Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Fituwa. Kamar yadda aka sani, ina tare da sarkin dambe Ƙato dan mai a waƙar ne da ya ce wa Sani kotulin taki ne, wannan ma kotulin taki ne, wannan an ce yana zai yi kwashewa. Ali Kanin Bello, sarkin dambe daga ɓangaren Jamus. Ali, ina gajiya?
Barka dai, farin wata.
Kamar yadda aka sani Abubakar Adam Fituwa, ba na ga masu kallon.
A farin wata.
To shikenan, ko sauran samaniya ne ba komai.
Farin wata.
Ali, ana iyaye ka samu, ka tashi ka samu iyaye a dambe, kuma wasa wasa ko ka ko ka so, kai ma yanzu ka fara zama uba yan dambe waɗanda suke ƙasa da kai, kuma ga dambe yanzu za ta tafiya. A bari mu taɓa ɓangarori da dama kai, ba za mu taɓa iya dambe ba da kuma irin abin da ya faru, saboda kowa ya riga yanzu duk wanda ya san Ali za a san cewa yanzu Ali sai dai a riƙa ɗaukar fansa. Ba za a ce wai a'a Ali wa yake wa ke bin Ali kisa ba, wa kake bi kisa, sai dai a magana ɗaukar fansa. Bari mu ɗauki abin da ya shafi rayuwar yan dambe. Muna ganin cewa abubuwa da yawa sun faru a duniyar dambe, waɗanda ake ganin wasu 'yan damben kamar akwai ƙarancin, suna samun ƙarancin kulawa, wanda wasu ana ganin cewa a'a su ne ba su tanadi ba ne ko me ya faru, wasu kuma ana ganin cewa a'a duk da wannan amma wato sun samu ƙarancin kulawa daga wajen masoya. Kamar yanzu ana magana Ebola ba lafiya, ya kamata a ce an taimake shi ko kuma an tsaya an kula da shi, kudawa ko wani abu makamancin waɗannan abin nan. Na san ka san yaƙin da Ebola ya buge ka, ya buge Mai Takwasara, gashi Ebola yanzu halin da yake ciki. Me zaka ce wa me kake ganin yake jawo halin ko in kula da inda suke samun kansa a ciki?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alƙanin Bello.
Kamar yadda aka sani.
Da farko ina Allah godiya, so Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah kawo mu wannan ranar, mun zo Mina dan Warriors. To yadda muka zo lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya. Allah ya sa mu koma gidajen mu lafiya. To babu abin da cewa farin wata, ka san shi dambe shegen abu na. Dambe kama irin tsuntsuna yana tashi sama. Kuma za a halbe shi yayi ƙasa, bai da yin ƙasa ba sai yi sama. Amma bai kai irin wancan lokacin, bai kai irin wancan.
Ba zai ƙara ɗaga wanda ya farko ba.
Sai a koma halba kishi. To wani yana iya kai ƙasa, wani na iya tashi, kuma wani ba zai iya tashi.
Wani kuma tsaya ta
yau kuma yana ɗan zagaye zagaye. To haka dambe yake. Ka gane? Am kullum abin da ka so mu ƴan dambe su gane, ka san shi ɗan dambe da ka gani, duk wanda ya riƙe ɗan dambe shekara 2 da ɗan dambe, to ko riƙon shugaban ƙasa aka ba shi yana riƙon.
Saboda fitar ɗan dambe.
Saboda matsalar ɗan dambe. Ɗan dambe ko kuɗi gare, yana da kuɗi, in ya da kuɗi ba zai kashe nashi ba, cewa zai kashe ne. To amma duk ba wannan makadibi ba, Ebola ya kai gwani, Ebola ya sa irin kamar kudu. Ka san su kudu suna da wani abu. Gwani guda suke su.
Na'am.
Idan suka samu wannan gwanin, ba za su kuma kula wani ba, sai sun ga wannan gwanin ya lalace sannan a samu
Sai an ci an cinye an gama da shi, ba mu taimaka.
Eh, sannan a nemi wani. Kaga an yi Jahoru, da an kaba Jahoru da ya tayi ba ko mu samun wani wanda ya yi irin sunan na hai, sai ga Shagon Mada. Shagon Mada shi ma irin wannan sunan Suka bar shi shi kaɗai na ta wahala.
suka bar shi shi kaɗai.
Bayan ya gama sai Allah ya kawo Ebola. Da kudu ta mutu a lokacin da kuma magana kudu ba a yi. Sai ga Ebola ya taho. Ebola kuma ya kwatan mu kudu incin ta yadda baka sa tsammani ba. So duk wani wanda ka ɗarmin hannu ne Jamus gurin ma da ba wanda bai bige ba. Amma yau cikin ikon Allah Ebola yana da masoya sosai, kuma ba taɓa ɗan damban da ya samu jama'a wanda adda jama'a wanda adda masoya iri ne ba. Amma cikin ikon Allah yanzu da ya zan ya hankura ya ce ya bar dambe, ka san kowa da jarabar da Allah kai mai. Lallai Allah ya jarabci Ebola kala da wasu abubuwa iri iri. Wannan duk jarabta ta duk ɗan adam bai wuce wannan ba.
To yanzu kuma ga rashin lafiya.
Sai ga rashin lafiya Allah ya kawo mai, yana tare TV.
Na'am.
Ebola na neman taimako na kudawa, amma kudawa ba su taimake shi ba. Asali ma manyan manyan kudawan ba kowa sun bai da lahiya ba. Ba wanda bai san bai da lahiya ba, wanda bai sani ba. Sai dai daga baya mun ka baya da ciya maɗan ci ciya maɗan liti da ya san wani lahiya ga kuma ba kula kai ne, sai ya sa aka ɗauko shi daga Kano, sai aka zo da shi asibitin Zana. Aka ce aka diba matsaloli ne, aka diba matsaloli ne, an ka aza shi ga magani, an ka mai da shi gida. To wannan ya zama makaranta ga ɗan dambe, ya zama izina ga ɗan dambe ya gane da cewa da lahiya ce aka yi da shi. Idan ba ka da lahiya da kai da banza uwa har ƙungiya har ɗan kallo, wallahi da lahiya kai da kai. Da zarar waɗanda guda na kuce maka, wallahi da kai da babu wasu ne wasu ne. To wannan abin da ya samu Ebola ya zama izina ga sauran 'yan dambe.
Ana ganin cewa kowa haka zai iya faruwa da shi. Ba ka ganin cewa A cikin rayuwar ɗan dambe akwai wani kuskure da suke yi ne a yayin da suke tashi na ƙila samu da kuma rashin kulawa da wasu ko kuma taimakon wasu, kamar ka faɗo ta halayya wanda ƙila inda zai taimaki wasu kuma yana da zai zagaye kanshi da abokai na gari wanda za su taimaki rayuwar shi, kamar yadda ake abokantaka da wani in ka rankwafa a ɗago ka, ko kuma taimakon iyaye ko kuma wasu makusanta. Ba a ganin cewa kila yan dambe suna da ƙarancin yin waɗannan taimakekenin, shi yasa ake samun matsala ta irin wannan, tunda ai kowa na da dangi. A to in har dangin ka su manta da kai, ba ganin cewa kila in dambe in ya fara tashi kauracewa ake daina taimakon yan uwan shi, kila ma ya daina ma zuwa yana zarta gida?
To gaskiya tsakanin da Allah, ka san dai ni ne ba bukuri nake ba. Ban ƙaunar bukuri inda ya hili na A filin dambe.
A filin dambe.
To domin Allah, Ebola na taimako, tunda Ebola ya gida, yana da gida, kuma Ebola ya taimaka ma iyaye ne. Sai dai wanda ya ce in za ka soka Ebola, sai da ka soki Ebola ta wani gehe, ba wata gehen da bai taimakon gida ba, ƙarya ta. Ebola yanzu aka yana da gida, yan uwa ne a ciki. Ebola bakin gida ne akwai masallaci, shi yayi shi. Wala wannan nan da ya masallaci gida ne.
Mai da kwasara.
Wallahi ƙarya ta.
A daidai kaga baya nan ko dai.
Ba magana wai tsaka ji shi ma nauna, amma wallahi bai masallaci ba.
Ka kira mu mutanen ka ne duka.
Duk launa gaba ɗaya abin da suka gane yawa, amma domin Allah Ebola ga gehin taimako, domin Allah ba a yi shi taimako ba.
Abokan
Kuma magana wai iyaye, ya gama da iyaye ne lafiya, alhamdulillah.
Muna wannan na nuna cewa Ebola na buƙatar taimako.
Yawa.
Bari mu je bagin dambe da maganar kudu da kake magana da muke ta cewa ana ganin cewa kudu wasu ɗan lokuta kaɗan za a iya neman kudu ma a rasa saboda rashin taimakon 'yan damben su, da kuma maganar cewa kila fa in suka tashi gwani ɗayan nan ana ta maimaita gwani ɗaya, gwani ɗaya take. Duk da ya kamata mu samu wani bukudi a yi hira da shi. Ya kake gani da yiwuwan kana ganin cewa za a iya neman kuɗin a rasa saboda irin wannan rashin taimakon da suke wa, da in suka ɗauko gwani sai an ci an cinye sannan?
Za a nema a rasa, saboda yanzu ai in ka diba kudu suna da matasan yan dambe waɗanda ana zafi kamar yaro biyar, amma wanda cikin su ba wanda suka gani, mutum guda suka gani.
Ba su gani?
Yan mage.
Ba ganin sha'aban?
Wallahi ba su gani ne.
Ba ganin Rabe?
Ba su kamar maganar mala bishi an aji shi ge shi. A yanzu dai iska mai busa yaro mai jini a jika. Akwai yaran da yaro guda biyar kudu da suna na waɗanda an taimake su za su haddabi kudu, za su haddabi kowa. Amma ina yaro gudan nan shi din dai a gani gani aka shi ɗaya zai kai labari. Kuma duk wanda an kai in bai da mataimaka ba zai kai labari.
Masu kallo wasu yi mamaki cewa Ali Kanin Bello ya shiga cikin kudu ya kare kare yana bayani. A matsayin shi na sarki kowa na shi ne, kuma dukkan wani ɗan dambe ya kamata na shi ne, kuma dole dama ya kamata sarki na ƙasa da shi ya kamata dama ya ji kowane irin matsala. Haka zalika an shiga cikin arewa ba za a rasa matsala ba. Da haka wani zai iya cewa a'a, Ali Kanin Bello ya tsaya kila ya magana akan arewa ko kuma ya magana akan abin da ya sani. A matsayin shi na sarki yana da haƙƙi ne ya magana akan kowane ɗan dambe da kuma matsalar da ke damun duniyar dambe. Kana magana, ina nan magana saboda ɗan kallo ya sani cewa in aka ce sarki, ai kai ba sarkin arewa, ya Jamus kake sarki? A Jamus kake sarki Yawwa, kowa naka ne.
Kowa na da. Kowa na da.
Da haka nake wannan maganan. Kai ina kake ganin cewa za a iya cewa gurma aya wato kudu za ta dawo ta tsaya da kafarta ta zama kamar yadda Jamus suke da mayaka a kudu, a gurma take da mayaka, ka zama cewa hatta yanzu ita ma kudu ta samu mayaƙan da za a ce shi kanshi Alƙalin Bello na tsoron shiga wajen nan, dan na ga kana tsoron gurma da.
Wallahi ni a gurin ma da yanzu ban na ji da girman Allah da in tsoron mutum gumma da kaji an ce maka na tsoron mutum yanzu haka burin dan ba zai yi.
Ba ka tsoron gurma da?
Wallahi ni na ji da girman Allah, ni kullum san kai ai kai kuma gida ne suna da gida ne wallahi. Kuma ni yanzu gurin ma da wazan buge wa suna wani na ni dole ka wannan wallahi. Kaka ce wai ni in kaga ana abu ba wai don Allah za a bari na ba ne.
Dan ƙarhin ka.
Kana ganin ni shigo gari yana wawata.
Dan ƙarhin ka.
Ba a wawata wallahi. Ni dan mu da kai wallahi ba.
Ai kai cin a hankali ake maka, ba wa za a sa maka ba, hankali za a ci ka dama a hankali ya kusa A hankali, cin a hankali Mu je yanzu na mu je magana me za a yi mu samu kudu, muke so mu samu mafita yanzu.
Ni ina sa a ci ni muna. A yanzu bari in gaya ma. Yanzu abin da to yanzu abin da ka so ka gane.
Eh, me kake ganin?
Na kai abin da ka so da ka gane. Dole tsakanin waɗannan yaran guda biyu din dole su haɗa kansu, su zama nasu nasu, zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su zama duk inda za su yi tare, komi tare. Kaga akwai yan mage, akwai Sha'aban, akwai suna wannan me aka ce mai dogon wa aka ce mai dogon dage, akwai suna nan da yara, suna nan matasa.
Kuma yara ne wanda kamar Ko shaye-shaye ba sai balle ma ce ko shaye-shaye
Akwai su ko silaye. Yawa, to kaga misali irin su ko silaye, misali yan dan wana waɗanda su ba ta gwanin ne ma in ka diba.
Da ka
Ko silaye ba ta gwanin nan, gashi ya zo ya taimaka da Alasan, shi bai taimaka kuma an ga zo an ka cire shi can gaba. Ya yi taimaka da gwanin mu, Ya ta can kuma bai te ba. To a irin su duk ana iya riƙe su da ranar ta ɓaci.
A taimaka
Kamar irin ga ɗan ƙwallo, akwai ɗan ƙwallo da za ka kai ba a sa shi sai ran ta ɓaci, yana sa a gwal. To shi aka yi, ka gane, in dai ga nan bunga zana ka ɗauko silaye, to sai an tashi. In kana gwani na ga ma ya ɓata ka ya tace shi bai ci ba.
Ya zama kadangaren bakin tulu.
Eh, ka gane. To kuma mu yanzu misali irin arewa, ai dole ka ba mu. Ai ta arewa ko da ma mu shagabannin mu sun ka tashi.
Suna ɗago na ƙasa da su.
Sun ɗago na ƙasa da su. Tun wani irin su wannan sanin gidan ɗan Kande sun ka bari, su kuma sun ka ɗauko suna nan suna yi, sun ka bari, mu kuma muna nan muna yi, mun ka bari, ga mu muna nan muna yi, kuma ga nan sun taso.
Suna ɗago su.
Tunda yanzu a kaf Najeriya a arewa ba wanda hit yan dambe. Na farko ga Captain Ramadan.
Ministan tsaro.
Ministan tsaro kenan. Yawwa, sannan Ga Alasan.
Ga Alasan.
A gehen dai wannan Kano nika gaya ma waɗanda ba wai sai an je ko ina ba, kuma gane ba, gashi ga Sha'aban, ga Dogon Messi.
Ga sarki a cikin su.
A ni gaba ni an sai ta ɓatun ni yanzu wata na uku Kano bai dan babi ba.
Ka ba Saboda
Ya ana son da bazan bashi in ba ma dan ba wani ba da zana bar dambe.
Sabida ba mai zuwa duki, ba mai duka, ba mai zai ga.
Wata na uku garin Kano bai dan babi ba.
Masu da Allah ina masu kallon mu, Alƙalin Bello ne ma abokin dambe. A samu wani ka shigo ka zo ka bugi banza ko ai baka mai dukan ka ne, baka mai dukan ka ne, shi yasa a samu wani ka shigo ko da sa'a ce abu kai ko ba ka wani.
Za a ce auren gaura da ciki.
Saboda yaran ta tsayi, masu kallon mu, mu kasance da ku a gaba inda za mu ci gaba tattauna Alƙalin Bello, musamman akan abin da ya shafi.
Amma shi wannan ba ku na sai an kai mai sata sai ya dawo arewa. Na rantse da Allah da arewa.
Ga eh.